Danna mana subscribe kamar haka, kana ku danna ƙararrawar kamar yadda kuka gani. Ku danna mana alamar like, sannan ku danna all bayan ku danna ƙararrawa. Rikicin Rarara da kuma gwamnan jihar Kano wato Dr. Abdullahi Umar Ganduje sai ƙara ɗaukan hankali yake a mataki na farko a kuma yanayin da yake tafiya a wannan lokacin a yanzu. Yayin da fitaccen jarumin nan wato Aminu Sharif Ahala, wanda ya fito ya yi bayani kai tsaye kamar yadda kuke kalla a daidai wannan lokacin. Ya yi bayani dangane da yanayin wato al'amuran da suka shafi wato mawaƙi Rarara. Ya ce zai iya cin mutuncin kowa a kan Rarara, sannan zai iya ba da duk wata martani da ta dace dangane da Rararan domin kare kima da daraja da kuma martaban wato shi mawaƙi Rararan. Wannan jarumin yake bayani a game da wato ainihin Rarara. Bayanan da ya yi wato sun yi matuƙar ɗaukan hankali game da janyo hankulan mutane, har yake cewar a kar wani jahili ko wasu wawaye su yi tunanin maula yake so ya yi wa Rarara. Ya ce a'a, ko kaɗan ba haka ba ne, ko babu alamar haka. Ya dai ce kawai abin da yake ƙara burge shi game da ɗaukan hankalinsa dangane da yanayin rayuwar Rararan da yadda Rararan yake gudanar da rayuwarsa da tsarinsa a rayuwa ita ce take ɗaukan hankali kuma take burge shi. Wannan shine babban dalilin da ya sa a kowane lokaci yake wato rayuwar Rararan take burge shi. Kai tsaye idan ka lura da yanayin rayuwar Rararan, kai ma idan ka yi tunani kana iya tunani a game da hakan. Domin akwai majiya mai ƙarfin da ta tabbatar da cewar cikin shekara 2 motoci na hawa ya raba sama da 200 da wani abu. Duk da cewar wasu da yawa kan ce a wannan motoci da ya raba 'yan siyasa suka bashi yake ake wato ake samu ta hannunsa. To koma dai menene? Rijiya idan ta bayar wani lokaci guga na hanawa. To a wannan lokacin in rijiyar ne ma ta bayar, to gugan ma bai hana ba. Rikicin Rarara kuma da wato gwamnan jihar wato Dr. Abdullahi Umar Ganduje, abun ya yi matuƙar wato ɗaukar hankali kan wato yanayi da su shafi siyasar su da kuma yanayin yadda a harƙallan take shiga tsakanin shi wato shahararren mawaƙin Rarara da kuma gwamnan na jihar Kano tare da kuma ɗan takarar APC, jam'iyyar APC wato Bola Ahmed Tinubu. Wannan al'amari ne da ke kai kawo a kuma daidai wannan lokacin a kafafen sada zumunta kaca-kaca ta kowane wurare. Wanda har kawo wannan lokacin babu wani abun da zai tabbatar maka da cewar Rararan yana tsaka mai wuya kamar yadda ake yaɗawa. Kamar magana da ake ta magana cewar ai an rusa gidansa ko ana ƙoƙarin rusa gidansa. Akwai tsallen baɗake a cikin wannan maganan, kuma akwai shaci faɗi. Da kuma wasu ke wallafa cewar Bola Ahmed Tinubu ya cire shi daga jerin mawaƙan da za su masa yaƙin neman zaɓe. Wannan shi ma babban al'amari ne da har kawo wannan lokacin babu tabbaci a kansa. Sai dai kuwa dangane da yanayin abubuwan da ke kai kawo a daidai wannan lokacin, idan ka lura kai mai sauraro, bisa yanayin shi wato mawaƙin tare da kuma wato gwamnan na jihar Kano da kuma a ɗan takarar jam'iyyar APC, za ka lura cewar akwai wata harƙalla wacce take a ɓoye. Tun a farko dai abin da ya fara jawo cece-kuce tsakanin mawaƙin da kuma gwamnan na jihar Kano, masu fashin baƙi game da nazari sun yi bayani akan cewar lokacin da shi wato mawaƙin ya yi wa Shaban Ibrahim Sharaɗa waƙa domin neman kujerarsa ta neman majalisar tarayya wata jam'iyyar daban. A cewar su suka ce wannan shine babban dalilin da ya farraka tsakaninsa da gwamnan na jihar Kano, kasancewar wato Shaban Ibrahim Sharaɗa a wata jam'iyya ce yake daban. Wadda kuma Rararan ya masa waƙa game da wato kambama shi da sauran abubuwa da aka saba ji a wato harshe da kuma fasaha da fikira irin ta shi mawaƙin a ɓangaren siyasa. To sai dai kawo wannan lokaci tabbacin abubuwan da ake ta yaɗawa a kansa babu tabbaci. Amma ku ci gaba da bibiyan mu, ku ci gaba da bibiyan mu a wannan tashar tamu. Duk abin da ya zama tabbas, ya zama daidai, ya zama redi, ya zama gaskiya ne, za mu iya bakin ƙoƙarinmu wurin an tayo muku shi cikin cakwalkwalinku a duk inda kuke.
Kar ku manta ku danna mana subscribe kuma ku danna mana alamar like, muna godiya.